To fa, Saifan Mai Kyau ta ragargaji matan TikTok. 'Yar Sheikh Albani Zaria ta bayyana dalilinsu na fitowa social media. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Saifan Mai Kyau, ta fito tana magana akan abin da ake ce ai uwar gida a gidan Ahmad XM, wai ai ta bar gidan a ƙaryar mutane. Inda Saifan ta fito ta ƙaryata, take cewa ai yanzu haka ma Safiya tana gidanta tare da amarya da ita kuma uwar gida da kuma ango. Sannan ta ƙara da cewa inda su ne ai ba ma za su ce wani sun fito daga gida ba. Sannan za ku ji cewa 'yar Sheikh Albani Zaria ta bayyana dalilinsu na fitowa social media su nemi taimako, inda tana kuka aka musu wasu tambayoyi, take cewa ita yanzu haka ma sabida ma ba ta da kuɗi shi yasa ta fito take neman taimako a social media. Sannan ta ƙara da cewa ɗan uwanta da aka masa wani abu, ita dai bata faɗi mai aka masa ba, Allah ya karkato da hankalinsa ya dawo cikin 'yan uwansa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma da Allah kafin.
Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi ne, shi yasa na bada go ahead ɗin a yi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako, na nema, ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako, tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce a yi posting ɗin, ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah, na ga al'umma sun kawo taimako, taimako, alhamdulillah. A nan ne na tantance wane ne mahaifina, na wanda zai bani yaƙini da kuma in samu ƙarfin gwiwan cewa lallai lallai mahaifina mutumin kirki ne, kuma wannan abin da nake yi abin alkhairi ne, kuma jarabawa ce ta same ni a cikin shi. Alhamdulillah, alhamdulillah zan ce, saboda Allah ya bani miji mai fahimta, miji mai sanin ya kamata. Don gaskiya ni ina tunanin anya akwai macen da ta samu miji irin nawa? Na farko ya ƙarfafa min game da sana'ata. Sannan wannan hali da na shiga da aka damfare ni ya ba da gudunmawar shi sosai na tausasa ni da ƙarfafa min gwiwa. Kullum cikin bani ƙarfafa min gwiwa yake. Sannan magana da ake ta cewa wai mazajenmu ne suke tunzuro mu don mu karɓi Darul Hadis su ci moriyarta, wannan magana ba haka take ba. To shi Abdurrahman ya manta lokacin da ya kira mu gida, ya ce mu zo ga takarda mai signing, za mu karɓi makarantar mahaifinmu saboda ba a gudanar da waƙafi yanda ya kamata yanda mahaifinmu ya tsara. Ya manta da wannan maganar? To ina tuna mishi. Shi ya fara kawo wannan tunanin na cewa su Asgar da su Abdurrafi'u ba sa yin abin da ya kamata na dangane da yanda mahaifinmu ya tsara waƙafi. Abin da zan yi a ƙarshe shine ina addu'a yanda suka raba kanmu da ɗan uwanmu, tunda tun a farko kanmu a haɗe yake, yana ƙaunar mu, yayanmu kenan Abdurrahman, amma yanzu sun farraƙa tsakaninmu da shi. Ina addu'a yanda suka farraƙa tsakaninmu da shi, Allah ya farraƙa tsakaninsu da iyalansu. Sannan Abdurrahman ya sani muna son shi har gobe, ɗan uwanmu ne, ba za mu taɓa yada kai ba. Wannan zancen da muka fito muna yi, na gaya maka dole ne ya sa muka fito muna yi. Amma muna addu'a Allah ya waiwayo da hankalinka ga 'yan uwanka, saboda su wa'incan ba za ka fahimci su waye ba, har sai in Allah ya dawo da tunaninka gare mu za ka fahimci abin da mu ma muke. Kuma muna maka addu'a kullum, za mu ci gaba kuma da maka addu'a. Allah ya waiwayo da tunaninka ga 'yan uwanka. Sannan daga ƙarshe ina wa mahaifinmu addu'a da Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci bayan shi. Ya Allah, duk wanda yake son ya ga mun tarwatse, ya Allah ka mayar mishi da aniyar shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Saifan Mai Kyau ta ragargaji matan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Saifan Mai Kyau, ta fito ta yi magana akan matan TikTok, inda take cewa dan ta fito ta yi magana akan masu cewa wai Safiya ta fito daga gidan Ahmad XM, to ta fito ta ƙaryata, ta ce ƙarya ne. Safiya tana cikin farin ciki da ita da mijinta da kuma amarya. Sannan ta ƙara da cewa ma tana yi wa Ahmad XM da kuma ita Safiya murna. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Saifan kaza, Saifan kaza, ai shi yasa ake kira na da Saifan ɗin. Yau in ba ni ba, wa zai yi wannan aikin? Ai ni kaɗai ce ai ban da ta biyu, ai ni kaɗai ce Saifan ɗin nan, gani nan ko ta kwara ma ban da shi saboda isa. Kun zo wasu ƙananan ƙwailayen 'yan TikTok masu followers 1,000, 1,500. Kun zo yan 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 Saifan kaza na yi. In a bige ne a zo a bige ni mana. Ai ba na buguwa ai. Kuzo kuna ta wani yaɗa labarin banza da na wofi. Safiya kaza, Safiya ba ta gidan mijinta, tana gidan ubanku ne. To in ba ta gidan mijinta? Ko an gaya muku? Ai kaga ita ai mun muna gode wa Allah subhanahu wataala, kishi aka ƙara mata, ba sako ta aka yi tana gidansa ba. Kuma wanda aka aura mata ta san ta ai da mutum kafin ta aure mijin. Saboda haka alhamdulillah mana, ai rayu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ya ga dama ma zai ƙara yin guda biyu nan gaba su zama su huɗu. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dama. Mu da muke zaune a gidan iyayenmu, abin haushi, mun ma kasa fito da miji mai aure, amma ba mu da aiki sai shiga rayuwar da bai dame mu ba. Mutane na ta aure, mu muna ta hauka. Eh mana, muna ta hauka mana. Ku zauna ku PPP, in farin ciki ne ku taya kowa farin ciki mana, me a ciki? Eh, mun yi farin ciki lokacin auren Safiya, a akwai farin ciki lokacin auren wanci, ba shikenan ba, rana ta wuce. Amma kun zo ne sai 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 a so fucking what? Na yi murna. A zo a sa min gas. Safiya dai, for your own information, Safiya lafiyar ta kallo kuma tana gidan mijinta. Yauwa, kuma sannan ku da kuke ganin kamar wai tana kishi, dole ta yi kishi. In kana son mijinka ya ce zai ƙara aure, baka isa ka ce ba za ka yadda ba, amma dole ka ɗan kai kishin nan. Kishin nan babu wanda bai da shi. Ko da kuke ta wannan ya muɗi ɗin, ku jira lokacin da za ku yi auren kuma mijinku ya ce zai ƙara muku kishi, ku ji ko akwai daɗi. So mu muna musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba, Allah kuma ya sa su faranta mai kamar yadda yake son faranta musu. Bisa.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Saifan Mai Kyau ta ragargaji matan TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango Saifan Mai Kyau ta fito ta yi magana akan matan TikTok wanda suke cewa ai Saifan bata kyauta ba da ta fito tana taya Safira murna akan auren da aka yi da Ahmad XM. Saifan Mai Kyau dai ta ce to sai mai dan ta fito ta yi murna akan auren da aka yi. Sannan ta ƙara da cewa a yanzu Ahmad XM in ya ga dama zai iya ƙara wani auren, tunda Allah ya riga da ya halasta masa zai iya yin mata huɗu. Sannan kun ji cewa 'yar Sheikh Albani Zaria ta yi bayanin dalilinsu na fitowa social media neman taimako bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango 'yar Sheikh Albani Zaria tana kuka ana masa wasu tambayoyi, inda take cewa abin da ya sa ma ta fito social media suka nemi taimako saboda ba su da kuɗi yanzu. Sannan ta ƙara da cewa ɗan uwanta da aka masa wani abu, Allah ya sa ya gane gaskiya ya dawo cikin 'yan uwansa ya zauna. Masu.